Zalim, amma aka fi shine azzalim. Shi zalunci yayi, ya ɗauki abin ba ce masa ya ɗauka ba. Ka ajiye motar ka, sai wani abokinka ya zo ya ɗauki motar, yana ɗauka barayi suka a tare shi suka ƙwace motar, to sai ya biya, saboda baka ba shi dama ba. Duk wani abin da mutum ya yi ba tare da an ba shi dama ba, ya ta'addanci. Kana da filin ka babba, kawai wani sai ya zo ya samu wannan filin ya yi gini a wannan filin, to wannan ginin ya yi aikin banza. Kana da damar ka ce ya rusa ya bar maka filin ka yadda yake. An fahimta ko? Laysa li'irqin zalimin haqqun, laysa li'irqin zalimin haqqun, wa aksuhu zalimu fasma qili. ثم العقود إن تكن معاوضة فحررنها ودع المخاطرة. Sannan kulleniya, a kulla ciniki ko a kulla wani abu na alkawari ko kuma kulle-kulle na aure, duk wannan al'uqud ake kiransa. A sun kasu kala-kala. Akwai uqudu mu'awada, cewa za mu kulla ciniki amma ni zan baka, kai ma za ka bani. Shine mubadalatu malin bi malin tamlikan wa tamallukan. Ka ban waya, na baka kuɗi. To wannan ana kiransa mene? Aqadu mu'awada. To wala ce thumma al-uqudu in takun mu'awada. Yace idan kulla wani ciniki ko wata mu'amala kamar kasuwanci ko kuma abin da shafi kodugo ko kuma haya, wannan kiransa aqadu mu'awada. Idan kasance mu'awada ce, to fa harriranha, ka bi ta ɗaya bayan ɗaya, ka yi mata diddigi, ka yi mata diddigi, ka sanya mata sharuɗa masu nauyi saboda kar a zalunci wani. Shi yasa a kasuwanci kawai an sanya sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda bakwai aka sanya su. Waɗansu ɗin suna alaƙa da masu kulla cinikin, wasu kuma suna alaƙa da kayan da za a sayar ɗin. ينعقد البيع بما قد دل على الرضا قولا يرى أو فعلا من عاقل مكلف رشيد في ملكه، والشرط للمعقول عليه مقدور على تسليمه، ولم يرد نص على تحريمه، وظاهر شرعا به ينتفع، وعالم كل بما قد يدفع. Baitoci guda nawa? Guda huɗu sun haddace maka mene? Wato abin da shafi shuruɗul bai, shuruɗul bai. Fala budda min al-hifzi wa thuluthani wa huma at-tamam, fahfaz fa kullu hafizin imam. Saboda haka daga cikin hanyar neman ilimi, dole waɗannan mutunin ilmiya suna haddace su. Idan mutum baya haddacewa, zai samu matsaloli masu yawa akan neman iliminsa. Abu ɗan kaɗan sai ya bar gane shi, alhali kuma ya bar gane wancan a farko. To karan farko wannan baitoci ɗin ka fahimce su da kyau kuma ka haddace su. Muna gane ko? Sai yake cewa fa harriranha, wato ka tabbatar da su, ka musu diddigi. Wada il mukhatara, amma ka ƙyale wato mukhatara. Ma'anan mukhatara shine canki-canki. Ka ƙyale canki-canki, wato watakila wane ya samu cikakken riba, wane kuma ya faɗi. Watakila wane ya samu faɗuwa, wane kuma ya samu cikakken riba. Canki-canki shine wannan fari, wannan baki, sai a rufe su. In ka buɗe fari ka ci 1000, in ka buɗe baki kuma baka da ko sisi, amma fa kafin nan kai kuma za ka sa 500, za ka sa 500. In ka yi sa'a ka buɗe fari, to 500 ɗinka ta zama nawa? 1000. In ka yi rashin sa'a ka buɗe baki, shikenan an samu matsala. To wannan ba a son mukhatara a harkar kasuwanci. An gane ko? Dole kowa zai samu rabansa. Ni manufata shine in samu gida, shi kuma manufansa shine ya samu kuɗin gida. To kowane a bashi haƙƙinsa. Ni ina son gida, to lallai a ban haƙƙi na cikakke. Shi yana son kuɗin gida, a bashi haƙƙinsa cikakke. An fahimta ko? Sai ke cewa fa harriranha wada il mukhatara. Wa in takun tabarru'an aw tawthiqa, wa in takun tabarru'an aw tawthiqa fa amruha akhaffu fadri tafriqa.
Cewa idan kuma cinikayyar ko kulleleniyan cinikin ta zama wato kulli ne na tabarru'an, wato abu ne shafi sadaukarwa ne, sadaukarwa ne, wato kulle ciniki ne amma na sadaukarwa, ba na bukatan ka bani, amma ni ne kawai zan bayar. Kamar me kenan? Kamar na baka sadaka ko na baka kyauta ko kuma a cikin dukiya na yi wasiya. To idan ya zama cewa wannan ɓangaren ne, to lamarinta mai sauƙi ne, fa amruha akhaf, to lamarinta mai sauƙi ne. Aw tawthiqa, ko kuma na baka bashin 10,000, sai ka ce ga gidana nan, to ba na bukatan ce a je a duba cikin gidan shin ƙofofin masu kyau ne, a duk wannan ba a buƙata. Kawai ka bar shi haka a cikin duhunsa dai, ga gida nan, saboda ko da gidan babu shi da a biya ka kuɗin ka. To amma wanda ya zama tawthiqa ne, za mu sace tawthiqatu dainin bimalin yustawfa minhu idza ta'azzara sadat, cewa ka tabbatar ka samu asalin zaman dukiyarka da wata dukiya, saboda ko da wanda ka bashi bashin bai iya biyan ka ba, to shikenan za a iya sai da wannan abin a cire kuɗin ka a baka. Wato wannan ana kiransa a rahan kenan, ana kiransa rahan. To da aqd rahan da kuma sadaka da kyauta da sauransu, to wannan ba a bukatan mene, ba a bukatan wai sai an bi diddigi. Ko da akwai garar, wannan ya halatta. Ya halatta mutum ya ce a raƙuman nan nawa na gagara kama shi, na yi na yi na kama na gagara, ana kiransa alba'iru sharit. Na gagara kama raƙumin nan nawa, amma na baka shi kyauta, ya halatta? Na'am, ya halatta ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Ya halatta? Yawa, ya halatta ko? Saboda kyauta ne ai, ba ciniki ba.
Ba mu'awada ba.
To ga wani misali, ya zo ya kunshe kaya a buhu, sai ce wannan kaya na baka kyauta, shin ya halatta ba tare da ka buɗe ba karɓa? Ya halatta ko? To ya kunshe kaya a buhu ya ce wannan kayan ga sunan, ba ni 10,000 ka karɓe su, ba ka san me a ciki ba. Ya halatta ba, saboda sai ka yi an yakuna ma'luman, sai ka san me a ciki. Kada ce maka ga kaya nan kana buɗewa kai ga sun kara daga bola, an samu matsala. To amma in ya zama cewa kyauta ya baka, in ka buɗe ka samu mai kyau ne dai, baka da wani laifi, baka da wata hasara. In baya da kyau ma baka da wata hasara. Shi yasa ce fa innaha in hasalat fa maghnamu wa in tafut fa laysa fiha maghram. Cewa domin idan ka samu mai kyau ne, to ka samu ganima, ganima ce Allah ya baka. Amma in ya kasance baya da kyau, to kuma ba za a ce sai an biya ka ba, ba za a ce sai an biya ka ba.